Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida, masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa, muna mai baku haƙuri wancan satin, wancan Laraba ba mu kawo muku karatun littafin mu bana Ahlul Baiti, amma da Allah ku yi haƙuri, wannan Larabar gashi Allah dai ya sa muna sakamakon mai ba mu karatun ce ba ta ɗan jin daɗi yau ɗin ma dai ta ɗan daure ne dai sakamakon wancan satin ba ta yi ba, shine dalilin da ya sa ta ɗan daure. Da Allah muna baran addu'ar ku kuma da Allah yau ne dai za mu kawo muku kashi na uku in Allah ya sa yarda a cikin karatun mu na Ahlul Baiti. To shikenan, masha Allah, ai sauraro lafiya. Muna godiya daga bakin Sayyida Qurayshiya Malam Aliyu Sharifiya Warude. Ai sauraro lafiya, Allah ya amfanar da mu da abin da za a saurara. To masha Allah, mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi tayyibin tahirin sallu alaihim taslima. Huququ ahlil baiti radiyallahu anhum, haƙoƙin Ahlul Baiti Allah ya ƙara yarda a gare su. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yatlub shay'an min ummatihi qattun ghayra shar'u sharif. Haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki bai nemi wani abu a wajen al'ummarsa ba na face shari'a maɗaukakiya, walam yatlub li nafsihi shay'an, kuma bai nemi wani abu a kankin kansa ba, lakin hathana ala mawaddati ahli baiti, sai dai ya kwaɗaitar da mu a bisa soyayyar ahalin gidansa, ko kuma ya zaburar da mu akan soyayyar ahalin gidansa. Faqala ta'ala, Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa: qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna inna Allaha ghafurun shakur. Wal mawaddata hiya thabatul muhabba. Ce in aka ce mawadda ana nufin tabbatuwar soyayya. Iz alaina wajibatun nahu Ahlul Baiti sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tastafidu min al-ayatil karima minha. Yace akwai wasu hukunce-hukunce da za mu cire na Ahlul Baiti a cikin wannan aya mai girma. Minha, cikin su, muhabbatuhum, soyayyarsu, wa hiya nabi'atun min hubbil muslim rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace ita tana biyuwa ne ga soyayyar musulmi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa hubbu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama nabi'un min hubbil muslimi lillahi ta'ala. Yace ita kuma soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana biyuwa ne da soyayyar da musulmi yake wa Allah maɗaukakin sarki. Qala ta'ala an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, ya ce an karɓo daga ɗan Abbas Allah ya ƙara yarda a gare shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ahibbullaha lima yaghzukum min ni'amihi. Yace ku so Allah saboda da abin da yake sako muku ko yake baku kyautarsa daga ni'imominsa. Wa ahibbuni bi hubbillah, ya ce ku so ni da soyayyar Allah. Wa ahibbu ahla baiti li hubbi, ya ce ku so ahalin ɗakina da soyayya ta. Rawahu Tabarani wa Tirmizi wa qala hasanun gharib. Tabarani da Tirmizi ne suka rawaito, ya ce kuma hadisi ne hasanun gharib. Fa'ida, ya ce abin da za mu fa'idanta da shi a nan shine min alamati muhabbati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana daga alamar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mahabbata ahlil baiti, ya ce soyayyar ahalin gidansa. Bal hiya min alamatil imani, ya ce bari ma dai ita tana daga alamomin imani. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce khairukum khairukum li ahli min ba'di, ya ce mafi alkhairin ku shine wanda ya zama mafi alkhairi ga ahalina a bayana, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kenan. Akhrajahu al-Hakim wa qala sahihun an shart Muslim wa Musnad Abi Ya'la. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ala, ku saurara, inna masala ahli baiti fikum, ya ce haƙiƙa misalin ƴaƴan ɗakina a cikin ku misli safinatu Nuh, kamar misalin jirgin Nuhu ne, Min qaumi, a cikin mutanensa. Man rakibaha naja, wanda ya hauta ya tsira. Wa man takallafa anha gharaqa, ya ce wanda kuma bai hau ba ya dilmiye, kamar ya halaka kenan. Akhrajahu al-Hakim, Hakim ne ya rawaito, wa qala hadisun hasan ala shart Muslim. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, asbatakum ala sirati ashaddukum hubban li ahli baiti wa ashabi, ya ce masu wanda zai su tabbatu kan siraɗi a cikin ku su ne waɗanda suka yi soyayya mai tsanani a cikin ahalin gidana da kuma sahabbaina. Akhrajahu Ibn Adi wa Dailami, isnadu da'if, ya ce sanadinsa rarrauna ne. An Abi Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala an qala wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la qarabata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ahabbu ilayya min qarabati, ya ce la qarabatu Muhammad, ya ce makusantan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ahabbu ilayya min qarabati, sun fi soyuwa a gare ni akan makusanta na. Rawahu Bukhari, Bukhari ne ya rawaito. An Abdul Muttalib bin Rabi'a bin al-Harith bin Abdul Muttalib qala dakala al-Abbas ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce Abbas ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mughdiban, yana mai fushi. Faqala lahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma yaghdabuka, me yasa ka fushi? Qala, sai ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, malana wal Quraish, ya ce menene tsakanin mu da Qurayshawa? Izza talaqaw bainahum talaqaw bi wujuhihim mubashiratan, idan suka haɗu a tsakaninsu suna haɗuwa ne da fuskoki na bishara, ma'ana a cikin fara'a da murmushi. Wa iza laqawna laqawna bi ghairi zalika, idan kuma suka haɗu da mu suna haɗuwa da mu da saɓanin haka. Faghadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fushi, hatta ihmara wajahu, har sai da fuskarsa ta yi ja, hatta istadara urqa baina ainihi, har sai da gumin da yake tsakanin idaniyarsa yake to. Wa kana iza ghadiba ya kasance idan yayi fushi gumin nan yana ketowa. Falamma sara anhu, yayin da ya tafi daga gare shi, ƙala, sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, au ƙala, ko kuma ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi yake tsakaninsa, la yadkhulu qalbu rajulil iman, imani ba zai shiga zuciyar mutum ba, hatta yuhibbullah azza wa jalla, hatta yuhibbukum lillahi azza wa jalla wa rasuli, har sai ya so ku dan Allah kuma da manzansa. Summa ƙala, sannan ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, man aza Abbas faqad azani, wanda ya cutar da Abbas haƙiƙa ni ya cutar. Innama amma rajul sanu abi, ya ce haƙiƙa ammin mutum yana matsayin mahaifinsa ne. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa Tirmidhi, Ahmad da Nasa'i da Tirmidhi ne suka rawaito. Qala Imam Shafi'i radiyallahu anhu, Imam Shafi'i Allah ya ƙara masa yadda ya ce ya ahla baiti Rasulillahi hubbukum fardun minallahi fil Qur'ani anzalahu yakfikum min azimil fakhri annakum lam yusalli alaikum la salata. Yace ya ahla baiti Rasulillahi, ya ku ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hubbukum, soyayyar ku, fardun minallahi, farilla ne daga Allah, fil Qur'ani anzalahu, ya saukar da shi a cikin Alqur'ani, yakfikum, ya ishe ku, min azimil fakhri, daga mafi girman alfahari, annakum man lam yusalli alaikum, haƙiƙa duk wanda bai yi salati a gare ku ba, la salati lahu, babu salati a gare shi. Tauqirin wa ihtiramihi, jin nauyin su da girmama su, haisu ta'allaqu bi tawqiri wa ihtiram Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda ya jingina shi da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqad dakala Ali Zainul Abidin radiyallahu anhu majlis Ibn Abbas radiyallahu anhu. Haƙiƙa Ali Zainul Abidin, Allah ya ƙara masa yadda, ya shiga mazaunin majalisin Ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Faqama ilaihi wa qala, sai ya tashi a gare shi.
Wato Ibn Abbas ya miƙe masa kenan. Wa ƙala, ya ce, marhaban bil habib ibn al habib, ya ce maraba da masoyi, maraba da masoyi ɗan masoyi. Wa Ibn Abbas huwa fil ilm, huwa man huwa fil ilmi was suhba wal manzila. Yace Ibn Abbas shine wani wanda yake a cikin ilimi da sahabbantaka kuma matsayi. Wa kana al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad ɗan Hanbali ya kasance, rahimahullah, Allah ya masa rahama, kasirul ihtiram, mai yawan girmamawa, shadidul muhabba lahum, kuma mai tsananin soyayya a gare su. Fa iza ja'ahu ahadun min al-ashrafi, idan ɗaya daga cikin sharifai ya zo masa, la yakhruju min babil masjidi, baya fita daga ƙofar masallaci, hatta yakhruju al-ashraf, har sai wannan sharifi ya fita, liyakunuhum baina yadayhi, domin ya kasance a tsakanin kulawarsu. Fa yakhruju ba'dahum, sai ya fita bayan su. Wa huwa imamul hadith wal fiqh, kuma duk da cewa a lokacin shine imamul hadith wal fiqh. Haqqud difa'i anhum wa tabarru'atuhum mimma yansubu. Yace haƙƙin ba su kariya da kuma tsarkake su da abin da ya shafi da wanda suke nasabta su da abin da ya shafi ƙarya ko kuma ƙage. Fahum ahlut tuqa, su ne ma'abota tsoron Allah, wal afaf, da jin ƙai. Almuttasil nasabuhum bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda nasabarsu take saduwa zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faman sabbahum faqad aza Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haƙiƙa duk wanda ya zage su ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa man dafa anhum faqad dafa an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda kuma ya ba su kariya, to haƙiƙa ya ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa alam halaka ayyuhal muslim, ya kai musulmi, ka san halin da kake ciki. Idza ta'arrabta li ahli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idan ka keta alfarmar ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya, bisu'in, da wani mummunan abu, fa bi ayyi wajhin tuqabilu jadduhum sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawmal qiyamah, to da wace fuska kuma zaka fuskanci kakansu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ranar alƙiyama? Mashru'iyyatu salatu alaihim taba'an li salati al-abd ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hukuncin yin salati a gare su yana biyuwa ne da salatin bawa a bisa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa iza salla al-abdu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan bawa yayi salati a bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zakara lafaza salatu wassalam wal al, sai ya ambaci lafazin salati da aminci a bisa ali. Wa in lam yazkur lafazal al, idan bai ambaci lafazin al ba, fa salatu batra'un, to haƙiƙa salatinsa yankakke ne, ai maqdu'atul barakati, wadda aka yanke albarkar ta. Fa naqulu, sai mu ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Fa'ida, abinda za mu fa'idanta da shi a nan shine as-salatu alal ali fi tashahhudul awwal, salati a bisa ali a tahiyyar farko, inda shafi'iyya makaruhatun, a wajen shafi'iyya makaruhi ne. Wa amma fi tashahhudul akhiri, amma a cikin tahiyya ta ƙarshe, fa hiya min sunanil ab'adi, yana daga cikin sunnoni mu'akkadai. Faman lam yazkur salatu alal ali, wanda bai ambaci salati a bisa ali ba, fa alaihi sujudu sahwi, sujjadar rafkanuwa ta wajaba a gare shi. Wa sujudu sahwi sunnatun qabla salami inda shafi'iyya. Aka ce ita kuma sujjadar rafkanuwa sujjada ce da ake yin ta ta sunna bayan kafin sallama. Fa'ida a wajen shafi'iyya kenan. Fa'ida, abinda za mu fa'idanta da shi a nan shine ma'anar salatu alal ali, ma'anar salati a bisa ali, taba'an, tana biyuwa ne, ai tazkuru ba'da salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa laysat mustaqillatan anhu. Ai ana ambata ne bayan salati A bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haqqu Ahlul Baiti fi kamsu kumsul ganima. Haƙƙin Ahlul Baiti a cikin kaso 5 na kumusin ganima. Wal amwalul mustafada, aka ce kumsul ganima shine al amwalul mustafada min harbil kafirina, shine dukiyar da ake amfanuwa da ita ko ake samo ta a cikin yaƙin kafirai. Wal fai'u, shi kuma fai'i, in aka ce fai'u, al amwalul mustafada min ghairi tariqil harbi, shine dukiyar da aka samu ba ta hanyar yaƙi ba. Qala ta'ala, Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa: wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdihi yawmal furqani yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Al-Anfal. Wa qawlihi ta'ala: ma afa Allahu ala rasulihi min ahli al-qura falillahi wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili kay la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Wal khulasa, abinda za aka rairayo a nan shine anna Ahlul Baiti lahum sahamun khasun sabitun, suna da wani kaso keɓantacce tabbatacce, huwa kamsul kumsi, shine kaso 5 na daga kumsi. Huwa qaulul jamhur, wannan shine faɗin jamhur, shine magana wadda take aka rinjaye akan ta. Tahrimu zakati alaihim, haramcin zakka a gare su. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace: inna hazihi sadaqati innama hiya awsaqun nasi wa innama la tuhillu li Muhammadin wala li ali Muhammad. Yace haƙiƙa wannan sadakar ita ta kasance dauɗa ce daga mutane, wa inna la tuhillu li Muhammadin wala li ali Muhammad. Yace kuma ita bata halatta ga na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, kuma bata halatta ga ahalinsa ba. Rawahu Muslim wa Ahmad. Faqad mana'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min akhadhi zakati. Haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana su karɓar zakka. Faida'u khamsul kumsi min malil ganima, sai ya ba su khamsul kumsi daga dukiyar ganima, wal fai'u da fai'i. Walitanzihim an maliz zakati, saboda kautar da su daga dukiyar wadda take ta zakka. Mas'ala yace mazhabu aksar al-hanafiyya wa shafi'iyya wa Ahmad jawaz akhadh ahli al-bait sadaqatu nafli ay at-tadawwu. Yace mazhabin mafi yawa na daga Hanafiya da Shafi'iyya da Ahmad sun halatta cewa Ahlul Baiti za su karɓi sadaka wadda ake yin ta ba zakka ba kenan, kamar sadaka dai kawai da ake yi. To su mazhabar Hanafiya da Shafi'iyya da Ahmad sun tafi akan cewa ya halarta Ahlul Baiti su karɓi wannan sadaka. Ansabu Ahlul Baiti mausulatan, aka ce nasabobin Ahlul Baiti abar sadarwa ce. An Abi Sa'id al-Khudri, an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala yace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa, alal minbar, akan minbar, ma bala aqwamun yaquluna inna rahmi la yanfa. Mutane ba su gushe ba suna cewa zumunci na ba zai amfanar ba. Bala wallahi, yace bari na rantse da Allah, inna rahmi mausulatan fid dunya wal akhirah, yace haƙiƙa zumunci na abar sadarwa ce a duniya da lahira.
Inni ayyuhan nasi faradakum alal haubi. Yace haƙiƙa ni, ya ku mutane, zan haɗu da ku a wajen tafki. Fa'iza jita, idan na zo, ƙamar rijalun, sai mutane su tashi. Faƙala haza, sai wannan ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ana fulan, ni ne wane. Wa ƙala haza, sai wannan ma ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ana fulan, ni ne wane. Wa ƙala haza, sai wannan ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ana fulan, ni ne fulan, ni ne wane. Fa aqula, sai in ce, qad arabtukum, haƙiƙa na san ku, walakinnakum ahdastum ba'di, sai dai cewa ku kun farar da wani abu a bayana, wa raja'tumul qahqari, ce kuma kun juya min addini na. Rawahul Hakim. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu, an karɓo daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ƙulu, yana cewa, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, kullu nasabun wa sirrin yanqati'u yawmal qiyamah. Yace haƙiƙa dukkan wata nasaba da surukantaka tana yankewa ranar alƙiyama, illa nasabi wa sahari, sai dai nasabata da kuma surukantaka ta. Rawahul Ibn Asakir wal Hakim. Lizalika tazawwaj Umar bin Hadiyatun li ahlil baiti, hadiyya ga ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, tahadu tahabu, ya ce ku yi kyauta kuma ku so juna. Akhrajahu al-Baihaqi wal Bukhari fil Adab al-Mufrad wa Abu Ya'la wa Ibn Adi. Min haqqihim 'ala al-ibadi an ya'rifuhum wa ya'rifu fadlahum wa nasbahum. Yace abu na tara shine yana daga haƙƙin Ahlul Baiti alaihimu salatu wassalam a bisa bawa ya san su kuma ya san falalarsu da nasabarsu. Faqad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, inna ma ya'riful fadlu ahlul fadl. Yace haƙiƙa ahalin girma su ne suka san ahalin girma, ko kuma ahalin falala su ne suka san ahalin falala, kuma ma'abota falala su ne suka san ma'abota falala. Akhrajahu al-Khatib wa Ibn al-Asakir. Irshaduhum ila kulli ma'rufin wa khairin. Yace shiryar da su zuwa dukkan wani abin alkhairi. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas ɗan Malik, annan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yamuru baitu Fatima sittata ashhur, ya kasance yana wucewa gidan Fatima tsawon wata 6. Iza akhraja ila al-fajri, idan ya fito sallah, idan ya fito da alfijir, fa yaqulu, sai ya ce, as-salatu ya ahlal bait. Yace as-salatu ya ahlal bait, inna ma yuridullah liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Suratul Ahzab. Rawahu Ahmad. Ziyaratuhum fi quburihim, ya ce ziyarar su a cikin kaburburan su. Fa innal amwat, haƙiƙa mamata, yas'aduna bi ziyaratil ahya'i lahum, suna samun jin daɗi ko kuma suna farin ciki da ziyarar da rayayyu suke musu. Wa yas'aduna bi hadayahum min da'a'in, kuma suna amfanuwa da hadayoyinsu ko kuma gudunmawarsu, min du'a'in, na daga addu'a, wa sadaqatin, da sadaqa, wa qira'atul qur'ani, da kuma karatun alqur'ani, wa zikri siratuhumul atara, da kuma ambaton sirarsu.
Kuma ambaton tarihin su mai daɗi. Fa'alal abdu, yana ga bawa, an ya ta'addabu fi habarat Ahlul Baiti, yayi ladabi a cikin halarar Ahlul Baiti. Fahum ahlul hibati, su ne ma'abota kwarjini, wal waqari, da jin daɗi. Fa iza zahabta li ziyaratihim, idan ka tafi domin yi musu ziyara, faltakuna ziyara bi niyyatil izzatu wal ibra, to wannan ziyarar ta kasance da niyyar girmamawa, wa ada'i haqqihim alaika, da kuma sauke haƙƙinsu a gare ka, wa mawaddati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma soyayya a bisa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa ahsin hay'ataka, ka kyautata shigarka, wa kun ala wudu'in, kuma ka kasance a bisa alwala, wamshi fis sakina, kuma ka tafi a cikin nutsuwa, waqif amamal bari, sannan ka zauna ka tsaya a gaban wannan ƙabarin, ka annaka tara sahibahu, kamar kana ganin wanda yake cikin sa. Wala takun fil ladzina yaf'aluna af'alan taghibbu Allahu ta'ala wa rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma kada ka kasance cikin waɗanda suke aikata abubuwan da Allah yake ƙi da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasallim ala sahibul barih, kayi sallama bisa abocin wannan ƙabari, wa ansu bi liqa'ihi ka annaka tarahu, kuma ka ɗebe kewa da haɗuwarka da shi kamar kana ganin sa. Fa'ida to fa'ida: habba auqatiz ziyara, mafi soyuwar lokutan ziyara, lailatul juma'a, daren juma'a, yawmul juma'a, ranar juma'a, wa lailatul sabti, da kuma daren Asabar. To shine kamar ranar Alhamis da daddare, kunga shine lailatul juma'a kenan. Yawmul juma'a kuma ranar juma'a kenan. Wa lailatul sabti kuma shine ranar juma'a da daddare, shine daren Asabar. Yace wa afdalul auqati fiha, ya ce kuma mafificin lokaci a cikin su ad-duha, shine lokacin duha. Yace kuma lokacin da aka fi so kenan, aka keɓance shi, shine lokacin duha. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم أقذف في قلبي رجاءك واقطع رجائي عمن سواك حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم ما ضعفت عنه قوتي وكثر عنه عملي ولم تنتهي إليه رغبتي ولن تبلغه مسألتي ولم يجر على لساني مما أعطيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين، فخصني به يا أرحم الراحمين رب العالمين. اللهم بحرمة الحسن وأخيه وجده وبنيه وأمه وأبيه نجنا من الغم الذي نحن فيه. يا حي يا قيوم، نسألك أن تحيا قلوبنا بنور معرفتك ومحبة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، بجاه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.